Aisha Muhammad, wacce ita ce ta zo na ɗaya a cikin hizbi 20, ita ma an ba ta kuɗi naira 1,500,000.
Farko sunana Aisha Muhammad Ahmad, kuma ni 'yan nan jihar Kano ce.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Farkon lokacin da na fara yin hadda shine bayan na gama na yi saukata a ɓangaren biye, sannan kuma daga baya na zo na fara hadda. Don tun a lokacin da ina 'yar ƙarama ta haka, idan ana karanta Alƙur'ani da tajwidi ko da tatbiki, hakan yana burge ni sosai. To idan na ji waɗanda suka iya karatu suna karanta karatu, abin yana bani sha'awa haka. Sannan tun ina 'yar ƙarama ta, ba zan manta ba, nakan tara duwatsu, nakan tara duwatsu ina koya musu karatu. Har idan mutum wani sa'in lokacin dai da yarinta haka, na ce dutse ya makara, mishi dukan makara, ko na ce baya karatu. Da haka na fara, har ta kai ga a gidanmu yara suna shishigowa haka, muna ɗan yin wasan makaranta haka, muna yin wasan makaranta waye waye dai haka, ina kokkoya musu karatu. Sai ta kai makarantar da aka canja min, ba ita nake yi ba, na koma ɗayar, suna yin karatu haka mai kyau haka da tajwidi da tatbiki. To sai ya kasance ni kuma ina koya, in na zo gida da ita bibiyawa ne ta bibiyawa. Bayan mun tashi daga unguwar kuma mun dawo nan Ɗorayi, sai aka saka ni a makarantar Bilal bin Rabah. To akwai malamanmu, ba zan manta ba, su Malam Muallim, su Malam Mudathir, su Malam Abubakar, haka sukan ba mu shawara karanta Alkur'ani musamman da tatbiki. Idan za mu karanta Alkur'ani da tatbiki, ya kasance muryanka ma, magananka da Hausa, tunda so kake yi ka koya, ka koyi karanta Alkur'anin, in kana so ka koyi ra ra mai tafkimi, to sai ya kasance magananka in zaka ce makaranta da Hausa ko sai ka ce makaranta. A koyaushe kana ta practicing haka. To haka dai, haka dai, haka dai. In ka ga mai ɗata ɗata da Hausa ko sai ka ce mai ɓata, kaga ka iya ba'un haka haka da sauransu dai. Kana so ka iya ghainun, sai ka ce gawayi a maimakon ka ce gawayi, gawayi. To haka yawanci 'yan makaranta suna ta yi mana dariya. Ba zan manta ba, Allah ya ji kanta ƙawata Maryam Sani, Allah ya ji kanta, yanzu ta rasu. To a ajinmu mu biyun nan kawai ne muke ɗabbaka wannan abin, mai ta yi haka dai, mai ta yi, mai ta yi, ai ta mana dariya, ku waye kakala, waye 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 waye. To amma yanzu ina godiya ga Allah subhanahu wataala, daga haka na fara ina yi magana ta haka, ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi, har na iya abubuwa, har ta kai mun canja makaranta, mun ƙara komawa Al-Yusra. Daga nan karatunmu yana ta ci gaba, yana ci gaba. Duk ranar da ban yi hadda ba aka da ke ni, to ina komawa gida da kuka ne, da kuka, saboda akwai ƙawayena waɗanda dukansu yawanci haka suna yin karatu, sai abin yake damuna. To ni me yasa kullum in na zo makaranta na ba da hadda sai ai ta duka na? To ni ban iya bane. To tun daga lokacin na ce to ni ma zan dinka zama in yi hadda yanda ya kamata. To shine ni ma daga lokacin kuma sai naga an daina duka na, nace okay, to haka ne. Lokacin dai ba dai wani wayo dai, har zuwa dai yanzu da Allah ya sa muke fahimtar abubuwa yanda ya kamata. Ta musabaka waje dai shine na farko, musabakan na Asma'u da aka fara yi ta farko a nan SAS. Na je na izu 2, wanda na samu matakin yin na ɗaya a lokacin. Sai kuma musabakan Ɗan Fodiyo 2022 ɗin nan, tunda shine aka yi musabakar Bauchi, muka je, na je local government, na yi izu 20, na samu mataki na ɗaya.
Muka je zone, shi ma Allah ya ƙara bani nasara ne na ɗaya. Muka je state, shi ma Allah ya ƙara bani nasara ne na ɗaya. Da muka je ƙasa shine na samu mataki na bakwai. Daga nan kuma da aka ƙara yi a nan Zamfara, mun je local government, shi ma na samu mataki na ɗaya. Muka je zone, na samu mataki na biyu. Sai muka je state, shi ma na samu mataki na ɗaya. Daga nan muka je ƙasa, shi ma Allah ya ƙara bani nasara, shi ma na yi na ɗaya. Ina gode ma Allah akan wannan abubuwan da suka kasance a gare ni. Wannan mataki da na ƙara takawa, da na ƙara yin na ɗaya a nan Zamfara, da aka bani, an bani 1,500,000. Ina gode ma Allah akan wannan nasara da na samu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف، وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن، وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا، تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.